To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun asirin wani shugaban 'yan bindiga mai garkuwa da mutane ya tonu. Abin da zai baka mamaki, wannan shugaban 'yan bindigan gurgu ne, lalle ba mai ƙafa ba ne. Duk da dai dama Hausawa sun ce lalle gurgu ka fi mai ƙafa iya shege, to wannan magana ta tabbata gaskiya. Domin wannan harka da ake yi ta garkuwa da mutane gaskiya ta yi yawa a arewacin Najeriya, tunda ya kai yanzu a ce wai ba masu ƙafa ba har guragu wanda ake ganin abin tausayi, ko da wani lokaci in an gan su a kan hanya za a ɗauki sadaka a ba su. To amma kuma yanzu zamani ya canza, a ce wai gurgu ya fara garkuwa da mutane, lalle abin akwai matuƙar tsoro matuƙa. Wannan harka da kuka gani ana yi ta garkuwa da mutane, to lalle akwai asalin 'yan bindiga wanda suke zuwa daga daji suna yin garkuwa da mutane. Akwai kuma lalle waɗanda ba 'yan bindiga ba, su ma yanzu sun shiga cikin wannan harka ta garkuwa da mutane. Matuƙar yanzu aka latsa ka aka fahimci cewar lalle kai matsoraci ne, to lalle fa za a iya sa ka ɗauki kuɗin fansa kai da kanka ka kai cikin daji. Domin wannan harka ta garkuwa da mutane akwai munafukai da dama sun riga sun shiga cikinta, wanda kwata-kwata ba su da bindiga, ba su da adda, amma kuma cikin wayo za a yi maka hikima lalle a matsayin 'yan garkuwa da mutane ne, su ce ka ɗauki kuɗin fansa ka kai guri kaza, kai kuma a matsayinka na wawa sai ka ɗauki wannan kuɗin fansa ka kai, ko kuma su kira mutanen ƙauye, lallai 'yan ƙauyaku 'yan uwansu, su ce lallai su 'yan garkuwa da mutane ne, a dinga ciniki da su, lalle a ɗauki kuɗin fansa kimanin miliyan kaza a kai wuri kaza. Idan an kai wannan guri, kuɗin kawai su je su ɗauka su raba. Duk fa irin wannan tana faruwa. To don haka mutane ya kamata su dinga sa lura. Wayannan 'yan bindiga, tsoron da 'yan Najeriya suke musu gaskiya ya wuce ƙa'ida. To shi yasa kake gani ko da wani lokaci wannan 'yan bindiga suke cutar da mutane. Kuma maganar da ake cewa za a yi sulhu da wayannan 'yan bindiga domin a daina kawo wannan hare-hare, lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin wannan salo na garkuwa da mutane kullum ƙara yaɗuwa yake, kuma ana fito da shi ne kashi-kashi. Yau idan sun ɓullo da wannan salo, an gane, gobe sai su fito da wannan salo. Domin wannan salo da shi wannan shugaban 'yan bindiga ya fito da shi, gashi kuma gurgu, lalle abin ya ba mutane matuƙar mamaki. Domin shi wannan shugaban 'yan bindiga gurgu, lalle idan ya san ka ko kuma ya san wanda ya san ka, zai sa a nemo lambar wayanka, inda zai kira ka a waya ya maka barazana cewar lalle shi shugaban 'yan bindiga ne, lalle ka biya kuɗin fansan kanka kimanin miliyan kaza, ko kuma a zo a sace ka, ko kuma a sace wani naka. Domin shi dai wannan shugaban 'yan bindiga, lokacin da asirinsa ya tonu, ya kira wani bawan Allah ne, inda ya kira shi a waya ya ce lalle shi ne shugaban 'yan bindiga, lalle ya kawo kuɗin fansan kansa, inda suka dinga ciniki tare da wannan bawan Allah. Ya ce lalle a ɗauki kuɗin fansa a kai mishi daidai guri kaza. Sannan kuma ya ce mishi idan har ya kuskura bai kawo wannan kuɗi ba, mahaifinsa dama ya san baya da lafiya kuma yana kwance a asibiti waje kaza, in bai kawo wannan kuɗin fansa ba zai tura yaransa har cikin wannan asibiti a je a ɗauke mahaifin wannan bawan Allah. To baccin ya gama mishi wannan barazana, haka wannan bawan Allah ya ce lalle ya aminta zai ɗauki wannan kuɗin fansa ya kai. Sai ya faɗa mishi inda za a kai wannan kuɗin fansa. Haka wannan gurgu ya faɗi inda za a kai wannan kuɗin fansa. Daga nan wannan bawan Allah sai ya zarce ofishin 'yan sanda ya musu bayanin lalle ga abin da ke faruwa, inda 'yan sanda suka ce to lalle ba su tafi tare wajen kai wannan kuɗin fansa, inda 'yan sanda suka je suka samu guri tun kafin wannan bawan Allah ya kai wannan kuɗin fansa, suka samu guri suka kwakwanta suka ɓoye. Bayan kuma sun riga sun ɓoye, daga baya wannan bawan Allah ya je ya ɗauki wannan kuɗin fansa, ya je cikin daji ya aje inda wannan shugaban 'yan bindiga gurgu ya buƙata a aje wannan kuɗi. To baccin an aje wannan kuɗi, lalle 'yan sandan nan suna zaune, maimakon su ga asalin 'yan bindiga sun zo da bindigogi domin ɗaukar wannan kuɗi, sai suka ga gurgu yana rarrafowa a ƙasa yana zuwa, sai suka ga ya ɗauki wannan kuɗi. To bayan ya riga ya ɗauki wannan kuɗi, suka tabbatar lalle shine dai ɗan bindigan da ake magana da shi ya ɗauka, lalle yana ƙoƙarin juyawa. Daga nan 'yan sanda sai suka fito suka zagaye wannan guri, inda suka fara harbi, tunanin cewar lalle ko dai wannan gurgu ba shi kaɗai ne ba, akwai masu gidansa. To amma kuma lalle babu wasu 'yan bindiga a wannan guri, lalle shine dai tabbata ɗan bindiga. Daga nan suka ɗauko shi suka sa shi a mota, inda suka taho da shi cikin Katsina. Kamar yadda kuke gani, lalle nan inda ake zantawa da shi ne tare da shi da 'yan sanda da kuma 'yan jarida, Inda ake mishi tambayoyi. Duk da dai shi wannan shugaban 'yan bindiga gurgu ya ce lalle shi bai saba wannan harka garkuwa da mutane ba, wannan ita ce ta farko. Amma dama duk 'yan bindigan nan idan an kama su, su ma abin da suke faɗa kenan ko da wani lokaci. Dama duk wanda ya aikata laifi ba kowa ne zai yarda ya ansa laifinsa ba, duk da akan samu wasu lalle idan sun riga sun aikata laifi, asirin su ya tonu, sun riga sun shiga hannu, to lalle ba su tsaya wata jayayya, sukan amsa laifinsu. Duk kuma wani laifin da suka yi, da wanda aka sani da ma wanda ba sani ba, lalle za su gaya ma jami'an tsaro, tunda sun riga sun san yanzu ƙaryarsu ta riga ta ƙare, babu wata sauran dabara, kawai shine su yi gaskiya. In sun yi gaskiya, ƙila su samu sassaucin hukunci idan an je wajen alƙali. To amma kuma shi wannan lalle duk da haka ya ce lalle wannan shine na farko. To kuma a ƙarshe kaga zai zama mushi na ƙarshe, tunda babu yadda za a yi a matsayinka na gurgu wanda ya kamata ka je ka yi bara, ka je ka nemi yadda za ka yi ka kare mutuncin kanka. In kuma ka nemi baran nan kai, lalle da hannu sanadiyar haka za ka iya samun jari, in ma sana'a ne ka kama kamar yadda kowa yake yin sana'a. To amma wannan gurguwar shara da ya ba kanshi a matsayin shi na gurgu na cewar bari ya dinga kiran lambar mutane yana sa suna kawo kuɗi daji yana karɓa ya je harkokinsa, kaga bai ba kanshi shawara mai kyau ba. Domin wannan harka ta garkuwa da mutane kowa ya san babban matsala ne kuma babban hatsari ne a arewacin Najeriya, domin an sha kiran mutane a waya irin wannan a ce su kai kuɗin fansan kansu, musamman mutanenmu na ƙauye, tunda wani lokaci za ka ga gari guda ne za ka ga an ɗaga waya an kira sarkin garin a ce lalle su haɗa kuɗin fansa kimanin miliyan 10. Kuma duk wanda suke wannan yankunan da 'yan bindiga suka addabe su sun san ana yin wannan, kuma sukan haɗa wannan kuɗin fansa su je su kai. To lalle ya kamata ku yi hattara, ba kowane ɗan iska ne ba da ya kira ku a waya ya ce muku shi lalle ɗan bindiga ne ku aminta da abin da ya gaya muku. Mafi yawanci akwai lalle wayanda ba 'yan bindiga ba irin wannan suna shiga wannan riga ta 'yan bindiga, su ma su amfani da wannan dama su kira waya fa su ce a ɗauki kuɗi a kai musu daji. To in kuka ci sa'a, ko in ce in ba ku ci sa'a ba, kuna bin irin waɗannan mutanen, to za ku dinga ɗaukar kuɗi fa kuna kai ma 'yan bindiga a daji, wanda ko ba asalin 'yan bindiga ne ba, a'a, ƙila 'yan cikin garin ku ne, wani talauci ya matsa mishi kawai zai kira ku a waya ya muku wannan hikima, ku ɗauki kuɗi ku kuma ba tare da bincike ba ku je ku bashi. To don haka lalle idan ma 'yan bindiga ne, to fa ku san ta inda za ku ɓullo musu domin ku dinga ganewa. In kuma ma 'yan iska ne irin wannan, to fa ku san ta inda za ku ɓullo musu. Don haka ma daga yau ma shawara shine, ko da an kira ku an muku irin wannan cewar lallai ku kai kuɗi, kun yarda cewa za ku ba da kuɗi, to lallai ku nemi jami'an 'yan sanda su yi muku tracking, su tabbatar shin wannan 'yan bindiga ne na haƙiƙa ko a'a irin waɗannan mutanen ne suke so su yi muku hikima su damfare ku. Domin yanzu da dama za ka ga duk in ka je gidan yari za ka ga irin waɗannan 'yan bindigan ana kamo su, wanda kuma idan an kai su gidan yari, idan kai bincike sai ga lallai su ba asalin 'yan bindiga ne ba, babu kuma wani abu da ya haɗa su da 'yan bindiga, amma suna ne suka ɗauko suka sa ma kansu. Domin kuma dama shi suna linzami ne, duk irin sunan da ka sa ma kanka lallai da shi za a kira ka. Domin yanzu wannan gurgun idan ka je gidan yari ka gan shi yanzu a gidan yari, dole abin zai baka tausayi, ka ga shin ya za a yi gurgu wanda yake na ƙasashe ma, kuma wanda an san shi ma mafi yawanci guragu bara suke domin su samu abincin da za su ci, amma kuma yau gashi an kawo shi gidan yari, dole ka ji tausayin sa, kai ƙoƙarin lalle ka ga shin wani laifi ne domin ka fitar da shi. To amma kuma idan aka gaya ma ga irin laifin da ya aikata, lalle wannan laifi ne na garkuwa da mutane, to lalle dole ka ce kai, lalle wannan ba abin da za a taimake shi ba ne. Domin yanzu a ƙasar nan tamu babu wani abu da yake damun mutane 100% irin wannan harka ta garkuwa da mutane. Domin sanadiyar wannan harka garkuwa da mutane, mutanenmu da dama alhazawan ƙauye sun kare, ba su da komai. Domin inda kake takama da shi a matsayin ka na mutumin ƙauye noma da kiwo ne, to yanzu an hana ka ka shiga gonakai kai noma, kiwon kuma an hana ka kai kiwon, sannan kuma kasuwancin ma babu jarin, domin dama ai sai kana yin waɗancan ne za ka samu jarin da za ka zo ka yi kasuwancin, duka an hana. Domin duk wani abu da kuka san zai tafi a rayuwar ɗan adam dole fa sai an haɗa da noma, domin sai manoma sun yi noma sannan ake samu duk wani abu da ake sarrafa shi na abinci a nan cikin gari a samu a sarrafa shi. Matuƙar aka ce yau an waye gari noma ya tsaya gaba ɗaya da kiwo, to lallai mutane fa za su sha matuƙar wahala. Domin yanzu ka kaddara irin wannan ƙasar tamu Najeriya, wannan mun saba kowace shekara mu muke noma abincin da za mu ci, wani lokaci har a ɗauka a fitar da shi ƙasashen waje. To ya zamanto a ce wayannan sana'o'i namu an tsaye da su, komai sai da a ɗauka a shigo mana da shi, to lallai za mu ƙara shiga tsadar rayuwa 100%. Tunda masu mulkin da suke hawa mulkin ƙasar nan tamu, musamman shugaban ƙasa, sai ka ji gwamnati sun ce su kansu ba su da iko a jihohinsu, shi yasa wayannan abubuwan suke faruwa. Domin kuna ganin a cikin satin nan gwamnan Zamfara abin da ya fito ya faɗa ƙuru-ƙuru, ya ce lallai inda shi ke da iko yanzu a ƙasar nan tamu ya ce a yi ko ya ce a bari, wayannan 'yan bindiga lallai cikin sati 2 lallai sai ya ƙarar da su. To amma ya ce ba shi da iko, lallai da gwamnatin tarayya ita ke da ikon ta ba da dama a yi, kuma ko ita ke ba da ikon Dama cewar kar a yi. To shi yasa ya ce wannan 'yan bindiga su taɓa na yadda suka ga dama, amma ya ce wannan 'yan bindiga ya san inda suke, ya san lokacin da suke fita, ya san lokacin da suke dawowa, amma rashin iko cikakke a hannunsa shi yasa a ƙyale su suke wannan abin da suka ga dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon na, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
A'a, wannan rawun nuna wanda mun yi magana da shi, ya ce shi sunan shi da wayan wancan yaron.
'Yan uwana 'yan jarida, kamar yadda kuke gani, a ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina take yi na yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci, a yaƙin ya samu sabon salo domin rundunar ta yi nasara. Wannan shine karo na biyu da muka kama mutum wanda yake mai buƙata ta musamman da irin wannan matsala da ta'ammali da wannan mugun ta'ada da laifi irin na sata da garkuwa da mutane. Wannan dattijo da kuke gani, saurayi mai suna Buhari Haruna, ɗan shekara 22. Buhari Haruna, ɗan shekara 22, yana zaune a Kankiya. Ya ɗauki waya ya buga wani bawan Allah mai suna Hamisu Sani, wanda yake harkokinsa a Kankiya kuma yana zuwa Abuja, cewa ya kawo kuɗi naira miliyan 2 ko kuma ya zo ya sa a kama shi a kidnapping nasa, ko kuma ma zai iya rasa ransa. Wannan bawan Allah ya firgita, an fara ciniki, ana ta ciniki, har ya faɗi inda za a ɗauki kuɗi a kai mishi. Lokacin da ya zo ya wa 'yan sanda rahoto, muka fara bincike, kuma ya ba da dama ya ce a ɗauki kuɗi a kai masa wani wuri a cikin daji. Aka ɗauki kuɗin nan aka kai. Jami'anmu suna fake suna kallo. Bacin wani lokaci mai tsawo sai aka ga wannan bawan Allah yana jan gindi ta cikin daji, ya ajiye kekensa a wani wuri can a cikin daji. Har yanzu jami'an tsaro suna neman keken shi, shi kaɗai ya san inda ya ɓoye shi. Aka je tiryan tiryan ya ɗauki wannan kuɗi, yana kan hanyar zai ruga aka kewaye shi. Kuma muna gudanar da bincike. A bincikenmu ya nuna mana cewa shi ya buga wannan waya, shi ya yi wannan kirari, shi ya faɗi komai, baya musu akan laifin da ya aikata. Ina so mu yi hira da shi ka sosai. Ya sunanka?
Buhari Haruna.
Buhari Haruna, shekara ka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Kankiya.
Kankiya. To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Cewa ne wani ya ban miliyan 2.
Ya kai gaya masa?
Cewa ne ya ban ko a kama iya.
Waya ka buga mishi?
Eh.
Waye ne ka buga waya?
Aja.
Waya sunan shi?
Aja.
Eh, ka ce masa me?
Cewa ne ya ban miliyan 2.
Cewa me?
Ko a kama wani nashi.
Miliyan 2 haka kawai? Ka ce masa ko kai ɓarawon daji ne ko wani abu? Ai haka nan ba zai ɗauki kuɗi ya baka ba, dole sai ka yi wata magana. Me ka ce mishi?
Kawai haka na ce.
Ka ce masa me?
Cewa ne ya kawo min miliyan 2.
Cewa in bai kawo miliyan 2 ba fa?
Eh, ko ɗauki wani nashi.
Ko ka ɗauki wani nashi.
Eh.
Dama ka san shi?
Dama ai ka yi magana cewa baban shi yana asibiti ko? Da baban shi za ka ɗauka.
Eh.
Me ka ce?
Eh, kawai dama na ce dai zan ɗauki baban shi ko wani dai nashi haka.
Ka ce har ka je ka duba baban shi, amma tun da ka ga baban shi ma baya da lafiya, da baban shi kai ne ya ɗauka. Haka ne? To ya aka yi?
Wannan ban ce ba.
Me ka ce da?
Kawai dai iya magana da na
Ka ce ka je ka duba baban shi a asibiti?
A'a.
Me ka ce?
Kawai cewa ne dai zan ɗauki baban, ba na ce baban shi dai bai lafiya.
Eh.
Ko baban shi ko ƙannen shi dai haka dai, wani dai ɗan gidansu.
To daga nan sai aka yaya? Sai ya ce zai baka kuɗi ko ya?
A'a, bai ansa ba.
To sai aka yaya?
Sai ya kira 'yan sanda.
A'a, magana.
Sai ya kira yayan shi.
Aha, sai aka yaya?
Sai ya tambaye ga ma yayan shi, sai ya ce wani ya ce ya kawo mai miliyan.
Ina ka ce ya kai kuɗi?
Kusa da garin su.
A ina ne gurin?
Ana ce ma garin Gidan.
Can cikin gonaki, cikin daji?
Ba cikin daji ba ne, gehen titi ne.
Ina ne? Eh?
Gehen titi.
Ka ce ya kai kuɗin?
Eh.
To, sai aka yi yaya? Da aka je can, a can ka je ka ɗauko kuɗin?
A'a, ban ɗauko ba, ban ɗauki kuɗi ba.
Me ka je yi? Ka je wurin?
Eh, na je.
Me ka je yi?
Waya, gyaran waya nake, na je in ba wani.
Me ka je yi? Ai ka je inda aka ajiye maka kuɗi. Me ka je za ka ɗauka a wurin?
Kuɗin na je in ɗauka.
Kuɗin ka je za ka ɗauka?
Eh.
To, kai yanzu a wayar da ka buga masa ɗin nan, ya aka yi ka samu namban wayarsa?
Cikin wayar na ganta.
Ka ganta. Dama ka san shi?
Ni na san shi.
Ka san shi, ka san yana ɗan juya kuɗi?
Eh.
Ka san za a samu kuɗi a hannun shi? Tambayar ka ne.
Eh.
Nawa ka nema a hannun shi?
Miliyan 2 na ce.
Miliyan 2. To, yanzu wannan abin da kake yi yanzu, sauran 'yan uwanka guragu ka nuna musu hanya kenan cewa su ma za su iya zama kidnappers?
A'a, ni ma kawai tsautsayi ne ya jawo.
A'a, ya za ka ce tsautsayi? Sau nawa ka aikata irin wannan? Mutanen Kankiya mutum nawa aka karɓi kuɗi ta irin wannan hanya a hannunsu?
Wallahi Allah ban taɓa yi ba.
Mutum uku aka karɓo wa kuɗi ta irin wannan hanyar a Kankiya.
To, wallahi Allah ban taɓa yi ba ni.
To, ai dama tun da yanzu an kama ka, za ka ce ba kai kai ba.
Ai ban taɓa yi ba.
To, shikenan.